Kafin ka sa ATM card ɗinka ka sai kowane irin kaya a intanet, ya zama wajibi a gare ka ka san waɗannan sirrikan guda biyu. Idan ba haka ba, ina mai tabbatar maka 100% za ka iya losing kuɗinka, za ka iya tafka asarar da baka taɓa tsammani ba a cikin wannan manhaja da kake zuwa kake siyayyar kaya online ko kake son ka sai kaya online, kamar irin su Alibaba, Temu, 1688, AliExpress, Jumia da sauran irin kasuwanni makamantan waɗannan. Akwai dokoki guda biyu da mutane ya kamata su sani kafin ka sai kaya a intanet. Ba wai a iya nan gurin ba, a ko ina ne, in dai kasuwa ce da ake saida kaya online, ake zuwa a sa ATM card a sai kaya ko ka yi transfer ko wani abu makamancin wannan, to ya zama wajibi ka san waɗannan sirrikan guda biyu. Idan ba haka ba, kamar yadda na faɗa, za ka iya tafka asarar kuɗinka, kamar yadda take faruwa ga 'yan uwa a kwanakin baya lokacin da Temu ya fito. Mutane sukan iya zuwa saboda son banza da sauransu, mutane sukan zuwa su je su sai wani abu, a kawo musu wani abun daban. Mutum ne ya sai keken ɗinki, sai a kawo masa keken ɗinkin wasan yara, ko ka sai mota, a kawo maka motar wasan yara ta roba ko wani abu makamancin wannan, ko mutum ya sai waya, a kawo masa case na waya, ko mutum ya je ya sai wani power bank, a je a kawo masa wani case na wani abu makamancin wannan. To me yasa hakan take faruwa? Rashin ilimin abun ne. To waɗannan abubuwan kuma su ne guda biyu ne kacal, wanda in dai ka san waɗannan abubuwan guda biyu, ina mai tabbatar maka ka daina zuwa online ka sai kaya kuma a cuce ka, a kawo maka abin da ba shi kenan ba. Mafi yawan lokuta laifin ku ne, ba laifin wannan kamfanonuwa ba ne. To menene waɗannan abubuwan guda biyu? Ba tare da na cika ku da surutu ba, zan karanta muku waɗannan abubuwan guda biyu sai ku san su. Abu na farko shine, duk lokacin da kaga wani kaya a online, to ka tabbatar cewa kaga hoton wannan abun yayi maka kyau sosai yadda kake so. Zan ba ku misali, a ce waya ce, kana so ka sai waya, iPhone ce ko Android ce ko ma wace iri ce dai, wannan kai ka sani. To amma idan kana so ka sai wannan waya, zaka gane cewa wannan waya ce kuma original ce ko wani abu makamancin wannan? Zaka da farko ka fara duba hoton wannan waya, ita ce kake nema? Idan ka tabbatar ita kake nema, to yes, to sai ka je ka fara duba. Kuma abu na biyu da aka duba shine sai ka duba title. Akwai title da ake rubutawa na kowane irin kaya, domin za a iya ce maka wannan waya ce ko kuma wannan headphone ne ko kuma a'a, wannan glass ne. Za ka iya ganin waya a jikin hoto, ga ta nan ta fito raɗau, iPhone ce ko Samsung ce ko wani abu makamancin wannan, amma fa ba ita ake talla ba, ana tallan screen ɗinta ne ko wani abu. To ta hanyar karanta title na wannan abun zaka iya gane cewa yes, wannan phone case ne ko kuma a'a, original phone ne ko wani abu makamancin wannan. Sannan za a karanta maka specification ɗinta cewa wannan 28 gram ce, 4 gram, 150 waye kaza ko wani abu irin wannan makamancin wannan. To duk a cikin wannan title ɗin zaka gane. Sai abu na biyu shine sai ka tafi description. Akwai description. A cikin description anan zaka fahimci cewa wannan waya original ce, sabuwa ce, ta zo da girman memory kaza, RAM ɗinta kaza ne, screen ɗinta AMOLED ne ko kuma wani abu makamancin wannan, batirin ta 5000 ne ko wani abu makamancin wannan. Ka gane? Ina so kun fahimci abun da ake so a nusar da ku a cikin wani abu. To ta wannan hanyar ne kawai zaka iya gane wannan cewa yes, wannan waya ce fa nake so na siya, sannan kuma ita ce dai wacce nake nema ɗin. Yawwa. To sai abu na biyu na gaba shine da zaka je shine ka je ka duba wanda yana da matuƙar muhimmanci, shine review. Ka je ka duba review na wannan kayan, ko kuma in ce na wannan kayan da kake son ka siya, domin ko kowanne irin mutum da ya zo sai wannan kayan, musamman Turawa, idan suka sai kaya suka kayan ya musu kyau, sukan zo su rubuta review cewa suna recommending, yes, wannan kaya ne mai kyau, na ji daɗin amfani da shi, kaza kaza. Shi ake cewa feedback ko. To kamar kai ne yanzu na zo sai kaya a gunka, sai in zo nake ba wa abokaina shawarar cewa abu kayan nan yayi kyau, su zo su siya su ma. To kaga za su zo, zan maka kamar referral ɗinsu kenan ko. To kamar haka ne abu. To don haka ku dinga duba review, ku dinga duba description kafin ku sai kowane irin kayan internet.